'Yan uwana, akwai wani abu da ake kira as-sa'i, gudu ko tafiya tsakanin duwatsu biyu a Makka, Safa da Marwa. Idan ka duba dalilin da ya sa, don neman abin sawa a baki ne, neman abinci ko abin sha, subhanallah. A yau sai mun je can mun yi wannan ibadar har zagaye bakwai don bin sunnar wannan macen, wato Hajar alaiha salatu wassalam, wanda a zahiri ta yi sadaukarwa don neman abinci, don neman abin saka a baki. Allah yana nuna muku ‘yan adam, lokacin da kuke duniya dole ne ku yi sadaukarwa don ku samu. Idan kuka jarraba, ko da lokacin da kuka kusa sarewa gaba ɗaya, za mu fito muku da abinci ta hanyar da ba ku taɓa tsammani ba. Ku dogara da mu, kuma kada ku yi abin da zai saɓa mana, mu ne ma'abota arziki. A busasshiyar ƙasar Makka, inda baya yiwuwa a samu ruwa, ga wata nan tana cikin wani yanayi, tana sa ran fatan rahamar Allah, banda wannan babu wani abu. Mijinta ya tafi ya barta, ita kaɗai. Mijinta ya tafi ya barta domin biyayya ga Allah, domin bin umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Amma kun san menene game da mu? Ba kawai muna watsi da iyalanmu ba. Wani lokaci muna yin hakan ne domin mu saɓa wa Allah. Mutum ya kai malalaci, kuma ya kamata ya zama mai samar wa iyali, ya kamata a ce yana samun kuɗi. Haba, shin ba mu koyi misali mai kyau daga wannan baiwar Allah ba? Ku yi aiki tuƙuru, Allah subhanahu wa ta'ala ya wadata mu. Akwai ranar da za ta zo wacce duk rintsi wadata za ta ɓuɓɓugo. Idan kuka sanya Allah a gaba, za ku yi mamakin abin da zai faru. Amma idan ka sanya samun arziki a gabanka, to ba za ka taɓa samu ba, saboda ta'isa abdad dirhami wa ta'isa abdad dinari ta'isa wan takasa wa iza shaika falan taqasha. Asara shine wanda yake bautar dinari da dirhami, wanda ba shi da ƙa'ida. Idan aka sauke shi da ƙaya, ba zai iya taimakon kansa ba. Me yasa? Domin Allah ke kawar da wannan raɗaɗin, ba kuɗinka ba. Subhanallah, ba dukiyarka ba. Allah ya ba da shifa ga duk masu fama da rashin lafiya, mai dukiya ko mara dukiya. To wannan shine Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma Allah ne ke tunatar da mu cewa ya ku masoyana masu bauta, ni ne ma'abocin komai, ni na mallaki komai. Idan kana buƙatar wani abu, hanyar da za ka samu ita ce ka ƙulla alaƙa da ni, shikenan. Matsalar ita ce muna neman hanyar magance matsalolinmu a wajen waɗanda ba su da mafita. Su ma suna cikin matsala irin tamu, sun fi mu rauni, za su iya mutuwa kafin mu. Kuma muna bibiyar su su magance mana matsalolinmu. Kankace mai mutumin ma ya gushe, ita ma ta gushe. Mai hakan yake nuna maka? Yana nuna maka cewa mai maganin shine Allah. Kuna son magance matsalolinku? To hanya ɗaya ce ba biyu ba. Ku inganta alaƙarku da Allah. Ba ka da wani zaɓi, ko kai waye, duk ikonka, duk dukiyarka, duk kyawunku, duk yadda mutane suke zuga ka. Wata rana za ta zo za ka bar komai ka koma zuwa ga Allah. Me kuka yi don ranar? Wannan ita ce gwagwarmayar Ibrahim alaihi salam. Wannan ne ya saka dole ne sai mun sadaukar da yau ɗinmu. Ya kasance a shirye ya yi don Allah ba tare da ya fahimci abin da Allah ya umarce shi ba. Kun shirya? Kun shirya yi don Allah? Abin da kuka fahimta shine buƙata. Idan kun kasance kuna da ilimi, kun san me yasa muke cin halal? Idan kuna so ku yi bincike me yasa muke yin haka, za ku samu amsar, za ku samu dalili. Idan kana son sanin amfanin tashi da wuri da yin barci da wuri, za ka same shi. Waɗannan waɗanda ba musulmai ba sun gano dalilin da suka saka aka kafa hukunce-hukunce a musulunci. Wannan baiwa ce daga Allah.